To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wasu ƙasashe sun fara buɗe makarantu da sassauta dokar kulle a daidai lokacin da masu cutar corona ke ƙara yawa, inda ya kai kusan miliyan 5 a faɗin duniya. Ƙasar Uganda na amfani da kafafen yaɗa labarai na koyar da ɗaliban da ba su da intanet, to amma abin tambaya, kwalliya na biyan kuɗin sabulu? Za mu je ƙasar Ghana domin ganin tsohon nan da ya yaƙin duniya na biyu wanda ke tattaki na mil 2 a kowace rana domin tara kuɗin yakar coronavirus. Waɗanda cutar coronavirus ta kama sun tasamma miliyan 5, inda aka tabbatar da kamuwar mutane miliyan 4.900 a faɗin duniya. Ƙasar Brazil na sahun gaba da mafi yawan masu wannan cuta. Kuma a karon farko an samu mutuwar sama da mutane wato 1,000 a cikin rana guda. A yanzu dai Brazil ɗin ce gaba a duniya da yawan waɗanda suka kamu da wannan cuta ta corona, inda mutane fiye da 270,000, sannan kuma hakan ya sa ta sha gaban ƙasashen Amurka da Rasha. Kawo yanzu kuma mutane 18,000 ne suka mutu. A nahiyar Afirka kuwa an tabbatar da kamuwar mutane sama da 91,000. Afirka ta Kudu ita ce jagaba a nahiyar da mutane sama da 17,000 suka kamu da corona ɗin. Sai dai a nahiyar Afirka ana sassauta dokar kulle a sannu a hankali. Afirka ta Kudun ta sanar da buɗe makarantu nan ba da jimawa ba, sai dai kuma ana fargabar hakan. Gwamnati ta sanar da tsarin buɗe makarantun zai fara ne ta kan ɗalibai 'yan shekarar ƙarshe a ranar 1 ga watan Yuni. Malamai kuma za su koma ne a ranar Litinin. Ma'aikatar ilimin ƙasar dai ta ce an tsaftace azuzuwan ɗaliban yadda ya dace. Ministan harkokin wajen Najeriya Geoffrey Onyeama ya ce an dawo da 'yan ƙasar 292 da ke gararamba a Saudiya. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Mr. Onyeama ɗin ya ce yawancin mutanen mata ne masu shayarwa da kuma ƙananan yara. A daren jiya ne kuma gwamnatin Saudiya ta sauke waɗannan mutane a Abuja. Hukumomin Najeriya dai sun sanya dokar killacewa da kuma yi wa waɗanda suka dawo ƙasar gwajin cutar corona domin a tabbatar da lafiyar su kafin a bari su je ga iyalansu. To Majalisar Wakilan Najeriya kuma ta buƙaci gwamnati ta yi cikakken bayani kan inda aka kwana game da likitoci da jami'an lafiyar nan 15 'yan China waɗanda suka shiga ƙasar domin taimakawa a yaƙi da cutar COVID-19. Wannan da ya biyo bayan ƙudurin da aka gabatar kan rashin sanin takamaimai aikin da Sinawan ke yi, musamman ma dai irin bayanai masu cin karo da juna da ke fitowa daga gwamnati akan waɗannan likitoci. A nan ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin kusan yara miliyan wato 300 su ne ba sa zuwa makaranta a nahiyar Afirka sakamakon barkewar cutar corona. Hakan dai na nufin yawanci malamai da ɗaliban sun dogara ne ga intanet ko kuma kafar talabijin da rediyo domin koyarwa. Sai dai kuma hakan ya sanya wasu daga cikin ɗalibai masu ƙaramin ƙarfi rashin samun wannan dama. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Catherine Berihunga.
Angel Ayenyu, 'yar shekara 18, ta dogara kacokan da wannan rediyo. Tana daga cikin 'yan makaranta kimanin miliyan 15 da ke karatu daga gida saboda matakan yaƙi da coronavirus. Gwamnati na watsa darussa ta rediyo da talabijin kuma tana rarraba littattafan da za su taimaka wa ɗaliban wajen karatun. Baɗi Angel za ta yi jarabawa O-level, sai dai ta damu saboda taimakon da take samu bai isa ba.
Some of my colleagues have the TVs.
Wasu 'yan ajinmu suna da talabijin da wayoyi. A kulliyomin ta nan suke samun darussa da kuma tuntuɓar malamai. Malaman sun ba mu lambobinsu na WhatsApp domin mu tuntuɓe su idan mun fuskanci matsala.
Angel ba ta iya mai da hankali sosai kan karatun saboda tana rayuwa ne a ɗaki guda tare da 'yan uwanta shidda. Baya ga haka kuma mahaifiyarta bata gama ginin ɗakin ba bayan ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da gidansu na da. Tun watan Afrilu aka ƙaddamar da shirin koyarwar, to amma gwamnati bata san yawan ɗaliban da ke amfana da shi ba. Amma duk da haka jami'ai sun dage kan cewa shirin na taimakawa wajen tabbatar da cewa ɗalibai sun ci gaba da karatun.
When we close schools, there are a number of things that happen. For example,
Akwai abubuwan da ke faruwa bayan an rufe makarantu. Misali, yawan ɗaliban da ke barin karatun na ƙaruwa. Ana cin zarafinsu ta hanyar lalata, suna yin aure da wuri, ana sa su aikin dole.
Galibi muna so ne mu ƙarfafa musu gwiwar yin karatu da kuma fatan cewa wata ran za su koma makaranta.
Can kuma a wani wuri mai nisan kilomita 30, Anna Tukunda na taimakawa ɗiyarta Jodana Alinda wajen karatu. A kowace rana makarantarta na wallafa darussa ta intanet, sannan tana aikawa mahaifiyarta ta wayar salula aikin da ya kamata Jodana ta yi a ƙarshen mako. Anan na kuma samo wa 'yar tata wasu littattafan karatu.
So right now I'm thinking of finding a way to get textbooks.
Ta ce yanzu haka ina tunanin yadda zan samo mata littattafan ta yadda za ta iya ci gaba da koyan abubuwa ba wai kawai irin waɗanda take koya daga makaranta ba. Kullen da ake a Ugandar ya bankaɗo wasu matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren ilimi. Ana jin cewa za a samu ƙaruwar ɗaliban da aka bari a baya ta fuskar ilimin.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Guguwar Amphan da aka daɗe ba a ga irin ta ba ta faɗa kudancin Asiya, ciki kuwa har da tekun Bangladesh da wasu yankuna na India, inda aka kwashe kusan mutane miliyan 3 daga wuraren. Kwale-kwalen ma'aikatan sa kai da na agaji ya nutse a tekun Bangladesh ɗin bayan ya makale a wani wuri. Aikin dai na fuskantar cikas ne saboda annobar corona, inda hukumomi ke ƙoƙarin ganin basu cunkusa mutane a wuri guda ba. 'Yan Burundi na zaɓar sabon shugaban da zai maye gurbin Pierre Nkurunziza, wanda ake zargin gwamnatinsa ta shekara 15 da take haƙƙin ɗan adam. Tsohon soja Evariste Ndayishimiye, shi ma jam'iyya mai mulki ta tsayar a matsayin ɗan takara. Shi ma jagoran 'yan adawa Agathon Rwasa da wasu 'yan takara biyar suna fafatawa a wannan zaɓe. Wani tsoho ɗan ƙasar Ghana da ya yaƙin duniya na biyu ya fara tattakin mil 2 a kowace rana na tsawon mako 2 domin tara kuɗin da zai yaƙi cutar corona. Joseph Hammond mai shekara 95 yana sa ran za su ta waɗannan kuɗaɗe za su taimaka wa jami'an lafiya da kuma tsofaffi a nahiyar Afirka. Hammond ya ce matakin da tsohon wato kaftin ɗin nan Sir Tom Moore na Birtaniya ya ɗauka na tara da tallafin dala miliyan 40 ga hukumar lafiyar ƙasar shine ya sanya shi ɗaukar wannan mataki. Ga Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton Thomas Naɗi.
Ɗan mazan jiya da ya ƙudiri alheri, ba da daɗewa ba, Private Hammond mai shekara 95 ya soma ƙoƙarin tara kuɗi. A titin Oxford na birnin Accra yana neman shugabannin Afirka su bayar da gudunmawa tare da taimaka masa a ƙoƙarinsa na neman tara kuɗin.
I want everybody to take this thing very
Ina son kowa ya ɗauki wannan abu da muhimmanci saboda a zahiri yana kashe mutane. Tun daga farko mutane da yawa sun ɗauka wasa ne. A halin yanzu ba sauran wasa, yaƙi ne na ɓoye muke yi. Don haka ina neman kowa ya bayar da gudunmawa don mu samu damar taimakawa ma'aikatan da ke filin daga da kuma tsofaffin sojoji da ke da rauni a ko'ina a cikin Afirka.
All over Africa.
Yayin da mutanen da suka kamu da corona kusan ba su da yawa a Afirka, akwai damuwar cewar tsarin kiwon lafiyar mai rauni zai wahala wajen jurewa idan yawan ya ƙaru.
We need more PPEs. We need more
Muna buƙatar ƙarin kayan kariya, kuma ƙoƙarinsa na tara kuɗi don taimakawa ga haka abu ne da ke kan hanyar da ta dace. Muna kuma kira ga jama'a da su taimaka a tara kuɗin da suka wajaba ga sayen kayan kariya. Hakan zai kasance abin ƙwarai ga wannan dattijo.
All these years.
An saka Private Hammond cikin rundunar sojan Birtaniya a sashen yammacin Afirka ne yayin da yake ɗan shekara 16 kawai. An tura shi zuwa yaƙi a wani ɓangaren duniya da ake kira Bama a lokacin. Yana ɗaya daga cikin dakarun yammacin Afirka fiye da 200,000 da aka ɗauka, sojojin da aka manta da gudunmawarsu a yaƙin. A nan, makabartan mayaka ta Christianburg, har yanzu Private Hammond yana tuna sunaye ƙalilan.
Joseph Papo Mingle, na san wannan mutumin.
Har yanzu akwai tsofaffin sojoji fiye da 100 na Ghana da suka shiga yaƙin duniya na biyu da suke raye, kuma har yanzu duk da shekarunsa yana nuna da sauransa, kuma har yanzu yana irin nasa yaƙin don ceton rayuka.
Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.